إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na ga Islamic Center, wanda yau muna 26 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1448 daidai, wanda ya zo daidai da 11 ga watan bakwai shekara ta 2026 miladiya. A yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa a bisa tsari na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Kamar yadda aka saba, akwai tambayoyi a nan, amma in suka kare, insha Allah akwai lokaci za mu karɓi tambaya daga waje. Allah mu ɗaukin sarki ya samu dace. Takarda ta farko, bayan sallama, mai tambaya ke cewa da Allah menene, yana son ƙarin bayani, menene bambancin gafara da kuma afuwa? To, gafara da afuwa suna da bambanci. Gafara, mutum yana neman Allah Maɗaukakin sarki ya suturta masa zunuban da ya aikata, domin gafara ma'anar shi shine as-sitru, suturtawa. Shi kuma afuwa, malamai suka ce ya fi gafara yalwa da faɗi. In aka ce afuwa, shine laifin Allah Maɗaukakin sarki zai goge shi duka daga littafin mutum. Amma gafara, littafin abin yana na rubuce a littafinka, amma kuma an suturta shi. Amma dukkansu kowanne yana da fa'ida. Gafara, Allah Maɗaukakin sarki wurare da yawa a cikin Alkur'ani ya umarce mu da mu nemi gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin hadithi ingantacce yake cewa, wallahi ina neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki kuma ina tuba zuwa gare shi fiye da so 70 a yini. Akwai ruwayar da ta zo so 100 a yini. Kaga ashe gafara ita ma tana da mahimmanci. To amma sai dai afuwa, malamai suka ce shine kana neman Allah Maɗaukakin sarki ya share abin, ya goge shi a cikin littafinka. Da haka ne ma hadithin Nana Aisha radiyallahu anha da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah, me kake gani idan na gane cewa wannan shine daren Lailatul Qadri, wannan shine daren Lailatul Qadri, me zan faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, innaka afuwun, kai mai afuwa ne, kai mai afuwa ne, kuma kana son masu neman afuwanka. Ya Allah, ka mun afuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mata. Da haka sai suka ce in aka ce afuwa shine Allah Maɗaukakin sarki zai goge abun har cikin littafin mutum. Gafara kuma za a suturta laifin ne, amma yana nan a rubuce. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu ce, malam, idan an yi haihuwa yaushe ya kamata a sanya ma yaro suna, kafin a haife shi ko kuma bayan an haife shi? Sannan menene hukuncin yi ma jariri aski? To suna, akan sa ma yaro suna ne idan aka haife shi. Ya halatta za a iya sa ma yaro suna ranar da aka haife shi. Sannan ya halatta za a iya jinkirtawa sai ranar bakwai. Duka wannan ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ranar bakwai ayyukan da ake yi shine za a yi masa yanka, a yi masa aski, sannan wannan gashin nashi.
A auna shi sai a yi sadaka daidai nauyin gashin, a yi weighing gashin sai a yi sadaka. Sannan sai a ambaci sunan shi, a ce sunan shi wane. To da haka ya halatta ranar da aka haifi yaro a ce ga sunan shi. Ya tabbata hadithai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, in aka kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaro ya masa addu'a in an haife shi, sai ce sunan shi wane. Ya kenan ya halatta ranan da aka yi haihuwar a ambaci sunan. Sannan ya halatta a jinkirta sai ranan 7 sannan a ambaci sunan yaro. To duk wanda aka yi a cikin biyun nan babu laifi. Tambaya ta biyu, menene hukuncin yi ma jariri aski? Sunna ne, sunna ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai askin sannan ai sadaka da daidai gwargwadon nauyin gashin. Kaga kenan sunna ne, mace da namiji duka ana musu aski. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, da mace da namiji duk za a yi musu aski, kuma har a yi sadaka ma da daidai nauyin gashin nasu. Shi kuma askin ana yin shi ranar 7 din ne shi ma. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ke cewa, malam, menene hukuncin matar da mijinta ya sake ta bayan kwana 3 sai Allah ya yi masa rasuwa? To sai a duba wani irin saki ne. Saki ne raja'i ko kuma saki ne wanda yake ba'in, saki ne na kome ko kuma saki ne wanda yake ba na kome ba. In sakin ɗaya biyu ne, to za ta yi takaba kuma za a ba ta gado, saki ɗaya biyu. Amma in saki uku ne, kaga ba saki ba ne na kome, ba za ta yi takaba ba, ba za ta yi idda ba, ba za ta yi masa takaba ba, sannan ba ta da gado. Amma in saki ɗaya biyu, to tana da gado kuma za ta yi takaba, don tana nan a matsayin matarsa har yanzu, yana iya cewa ya dawo da ita. Shi yasa ai yana daga cikin hikima aka ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. In aka samu saki din, kar ku fitar da su daga ɗakunan su. Mace ta tsaya a ɗakin mijinta ta yi idda, wannan shine asali. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da shi. Domin me? Tana ƙarƙashin kulawan mijinta. Ai kaga macen da take idda, ai haramun ne wani ya zo neman aurenta har sai ta gama idda. Ba za ta ɗaura aure ba har sai ta gama idda, iddanta ya cika. To don haka in saki ɗaya biyu ne, tana da gado insha Allah, kuma za ta yi takaba, za ta yi takaba. Duk wani hukunci da yake kan matansa yana kanta. Mai wannan takardar shi ma bayan sallama yake cewa, menene hukuncin ɗaga hannu idan mutum zai tafi ruku'u a cikin sallah da kuma lokacin da zai ɗago daga ruku'u? Sunna ne ɗaga hannu. In za ka tafi ruku'u aka ce Allahu akbar, sai ka tafi ruku'u. In za ka ɗago, sami Allahu liman hamida, sai ka ɗago. Za ka ɗago tare da ɗaga hannu. Wannan sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya yi yana da lada, in bai yi ba kuma sallarsa tana nan bata ɓaci ba, sai dai ya rage ma kansa wasu lada daga cikin sallah. Yaushe ya kamata mutum ya yi kabbara idan zai tafi sujada? Lokacin da yake tafiya ne zai yi kabbara, ko kuma sai ya fara yin kabbaran kafin ya tafi sujada? To kowane rukuni daga cikin rukunan sallah, lokacin da kake yin aikin, lokacin kake yin kabbarar. Lokacin da kake yin aikin, lokacin da zaka tafi sujada sai ka ce Allahu akbar, sai ka tafi. Amma malamai suka ce babu laifi in sujadar ta ƙare, ka yanke sujadar kafin ka kai sujada din, babu komai. Ko kuma har ka kai ka sa goshinka kana sujadar, amma an fi so sujadar ta ƙare kafin goshinka ya tabbatu a ƙasa. Kenan kowane aiki da wannan kabbara za ka tafi, ce Allahu akbar sai ka tafi.
Kenan kana tafiya kana aikin da wannan kabbara ɗin. Shi yasa suka ce kowane rukuni daga cikin rukunan sallah ɗin zaka tafi da kabbarar ne. Haka in zaka ɗago, mazhabanmu na Malikiya ne kawai suke gani sai ka tsago ka tsaya tukunna sannan ka ce Allahu akbar. Amma abin da yake daidai shine lokacin da zaka ɗago ɗin, kana fara miƙewa sai ka ce Allahu akbar, sai ka miƙe da kabbarar. Da haka lokacin da zaka tafi sujadan zaka tafi da kabbaran. Lokacin da zaka ɗago, zaka ɗago tare da kabbara. Haka lokacin da zaka koma sujada ta biyu zaka tafi tare da kabbaran. Haka in zaka ɗago raka'a ɗaya ce zaka tafi raka'a biyu, sai ka ɗago da kabbara ɗin. Duk da cewa wasu malamai suna gani a zaune za ka yi kabbarar kafin ka miƙe. Akwai hadisai da suka nuna mutum zai yi kabbara kafin ya miƙe, musamman raka'a ta biyu, in ya yi zaman tahiya zai miƙe raka'a ta uku. Wannan hadisi ya hadisin Abdullahi bin Umar wanda Imamul Bukhari ya rawaito, duka ya zo da wannan. To don haka in mutum zai tafi ne, duk aikin da zai na kabbara zai tafi. Haka wurin ɗagowa daga ruku'u shi ma ba sai ka ɗago ka tsaya zaka ce sami Allahu liman hamida ba. A'a, rabbana wa lakal hamd shine ake a tsaye. Da haka in zaka ɗago daga ruku'u zaka ɗago sami Allahu liman hamida, sai ka ɗago da shi. To a tsaye shine sai ka ce rabbana wa lakal hamd. To haka in zaka tafi sujada sai ka tafi da kabbarar ka Allahu akbar, sai ka tafi da kabbara ne. A wannan ke tambaya, malam, menene hukunci idan mutum ya yi alwala ya sa towel ya goggoge jikinsa? Wannan babu laifi, babu laifi. Abin da ya sa wasu ke gani kamar akwai laifi shine hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Maimuna, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wankan janaba, sai ta kawo masa towel ya goge jikinsa, sai ya ce a'a, a bashi, sai ya sa hannunsa yana goggoge ruwan da yake jikinsa da hannu. To wannan bai nuna mutum ba zai sa wani abu ya goge jikinsa ba. Bai nuna mutum ba zai goge jikinsa ba, mutum zai iya gogewa, ko alwala ko wankan janaba mutum yayi zai iya sa towel ko wani abu ya goge jikinsa. Wannan ya halatta, babu laifi insha Allah. Haka alwala, in ka yi alwala za ka iya sa ko hankacin ko wani towel ka goggoge jikinka, wannan babu laifi. Alwala tana nan, ba abin da ya samu alwalar. A wannan mai tambayar yake cewa, malam, mutum ne aka ba shi ajiyan kaya daban-daban, to a cikin kayan akwai abin da yake kamar glass haka, yana iya fashewa ko kuma idan ya daɗe yana iya tsagewa. To malam, da aka bani kayan sai aka samu wasu daga ciki sun fashe. To yanzu ni ne zan biya wanda ya bani ajiya ko kuma za mu raba asara ne? A'a, wanda aka ba shi ajiya babu biya in ba shi ya sakaci ba. Wannan ana kiran shi alwadi'a, shine a ɗauki wani kaya a baka ajiyansa amana. To wannan kayan in ba sakaci kai ba sai wani abu ya same shi, to ba za ka biya ba, babu wani raba asara. Wanda ya ba da ajiyar shine zai ɗauki asaran kayansa. Amma idan kai da aka ba ajiyar kai sakaci ya lalace kayan ko kuma aka sace kayan, to za ka biya, za ka biya. Amma ka kula da shi yadda ya kamata sai abin ya lalace, to ba za ka biya ba. Wannan shine ka'ida na musulunci in aka baka ajiyan abu. In kuma abun mai lalacewa ne sai ya lalace da kanshi, shikenan ba za ka biya ba. Misali abinci ne ko kayan abinci ne aka baka ajiya ba a karɓa ba har ya lalace, baka da laifi, ba za ka biya ba. Ai ba kai ba ne ka lalata shi, lokacin lalacewan shi ne ya lalace. To don haka babu biya sai in an duba an ga wanda aka bashi ajiya ya yi sakaci. Haka in aka sace, an baka ajiya sai aka sace, ba za ka biya ba. Amma idan kai sakaci, an baka ajiyan kayan mutane ka je kai sakaci, to za ka biya fa. An baka gadi ka je kai sakaci, aka zo aka yi sata, to za ka biya fa, za a kama ka, za ka biya.
Amma ka kula, ka yi iyayenka, duk abin da yake naka ne ka kula da shi, to sai kuma aka samu tsautsayi, to wannan ba za ka biya ba. Wanda ya baka ajiya shi ne zai ɗauki asara. A sai takarda ta ƙarshe ce bayan sallama, malam, menene hukuncin karanta Suratul Qadri idan an gama alwala? To fa sura kuma idan an gama alwala? Ba a karanta sura in an gama alwala. Akwai hadisin amma bai inganta ba. Imamu Sakhawi ya kawo shi a cikin littafinsa Al-Maqasidul Hasana, ya ce hadisi ne bai inganta ba. Haka Imamu Albani ya kawo shi a cikin Silsilatul Ahadis ad-Da'ifa, hadisi ne maudu'i. Hadisi maudu'i shine hadisin da aka kirkiri ƙarya aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce yayi kuma bai yi ba, ko aka ce ya ce bai ce ba. Daka hadisi ne wanda yake bai kamata a yi amfani da shi ba, hadisi ne na ƙarya, bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine hadisin Umar bin Khattab wanda Imamu Muslim ya rawaito da kuma Imamu Tirmidhi. Shine in mutum ya gama alwala, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya alwala ya cika alwalarsa ya gama, kuma ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ko a nan ka tsaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a buɗe maka kofofin aljanna guda takwas duka. Wannan ruwayar Imamu Muslim. Imamu Turmuzi sai ya ƙara, sai ya ce sai ka ƙara da Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin. Nan ake tsayawa. Shi ma ƙara waj'alni min ibadika salim bai inganta ba. Nana Aisha ta ce bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wanda ya inganta shine Allahumma ja'alni minal mutatahhirin waj'alni minat tawwabin. Wa inna guda biyun kawai su ne suka halatta. Ya Allah, ka sanya ni daga cikin masu tuba zuwa gare ka. Ya Allah, ka sanya ni daga cikin masu neman tsarkakuwa zuwa gare ka. To shi ma Imamu Turmuzi a ƙarƙashin wannan, bayan wancan kalmar shahada guda biyu, ya ce sai ka karanta wannan, to za a buɗe ma mutum ƙofofin aljanna guda takwas. Wannan shine addu'ar da ake in an yi alwala. Amma ɗaga hannu a kalli sama, a taɓa ƙasa, a kalli duk wannan bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Addu'a ce kawai ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi, kuma addu'ar ya kaɗan: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shikenan, in ka tsaya a nan ma yayi. In kuma ka iya Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Ya Allah, ka sanya ni masu daga cikin wa'inda suke tuba zuwa gare ka. Ya Allah, ka sanya ni daga cikin masu tsarkakuwa zuwa gare ka. Domin alwala tsarki ne, alwala tsarki ne. Saboda mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo yin alwala sai ya wanke hannunsa, duk wani zunubi da ya taba da hannunsa yana fita daga hannun da wannan ruwan da yake zubewa, ko kuma da ƙarshen ruwan da zai ɗiga daga hannunsa. Haka in ya kuskura baki, duk zunubin da ya faɗa da bakinsa ya tafi tare da ruwan da yake zubowa daga bakinsa ko tare da ƙarshen ruwan da zai ɗigo daga bakinsa. Haka in ya wanke fuskarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai gama alwala ba face yana tsaftatacce, tsarkakakke daga zunubai. To don haka addu'ar da ake yi shine mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shikenan ka gama. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga tambayoyin da suka zo kenan. Akwai tambaya daga waje za mu iya amsa insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda na ga ya yi da sallah, amma dai da yake dai na san ɗan ɗariƙa ne, sai ya yi haka, ya yi haka, ya yi haka, sai ya na rasa me yake.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya haka, haka ya kashe,
Duk wannan
sai kuma ya haka.
duk wannan bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana idar da sallah sai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fara yi. Hikimarsa shine in kayi wani kuskure ko kayi wani tunani a sallah, to Allah ya gafarta maka, Allah ya haife maka. Shi yasa yake yin istighfari. Sai ya biyo kuma da azkar wanda aka saba yi: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
La hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wala na'budu illa iyya, lahu ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu thana'ul hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. To wannan akwai ruwayar da ta zo ana yi so ɗaya, wata ruwaya ta zo ana yi so uku. Allahumma inni ala dhikrika, sai ce Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. To shine sai tasbihai su biyo baya. Subhanallah 33 in shi ka saba yi, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Na ƙarin sai a cika da la ilaha illallah. To bayan nan sai a karanta ayatul kursi, sai qul huwallahu da falaki da nasi. In bayan asuba ne qul huwallahu da falaki da nasin uku uku, haka magariba uku uku, amma azahar so ɗaɗɗaya, la'asar so ɗaɗɗaya, sallar isha'i so ɗaya. Amma da asuba da magariba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa so uku uku. To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a bayan sallar farilla. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Wannan mai tambayan bayan sallama yake cewa Allah ya ƙara rayuwar malam albarka da mu baki ɗaya. Malam, shekara na 28 kuma ina son haddace Alƙur'ani, waɗanne shawarwari za a bani? Shawara na farko shine ka tsarkake niyyarka. Shawara na biyu, ka yi saboda Allah Maɗaukakin sarki. Kar ka je ka yi hadda saboda musabaka. Kar ka je ka yi hadda saboda musabaka, ka je ka ci na ɗaya a baka mota ko a baka kujerar hajji. Kar ka yi haka, kar ka yi haka. In ka yi haka ladan kuma niyyar ya ɓaci, abu ya lalace. Shi yasa da yawa ake samun mahaddata ba albarka yanzu. Mutum ya haddace Qur'ani amma in ya tafka maka wani abu suka ce anya wannan mahaddacin Qur'ani ne kuwa? To ka yi saboda Allah, ka tsarkake niyya, sannan kuma ka nemi malamin da zai koyar da kai hadda. Ko da ka iya karatun Qur'ani, shi hadda sai ka nemi malami wanda za ka dinga bashi wannan haddar. Da kuma dagewa da haƙuri. Sai ka dage, sai ka yi haƙuri. Shekaru bai hana a haddace Qur'ani. Akwai wanda suke shekara 50, shekara 60 suka yi haddan Qur'ani kuma suka haddace. Don haka dan ka kai shekara 28 ba kai latti ba. Ba kai latti ba, za ka iya fara yin hadda, sai dai ka fara ka yi saboda Allah Maɗaukakin sarki, ka tsarkake niyyarka, sai ka ga Allah ya sauƙaƙe maka abun, da kuma dagewa da yin haƙuri. Sannan a rage bacci. A rage bacci. Ta ayoyin da ake yi wa sujada, shin lokacin hadda ma ana yi? A'a, in mutum yana hadda ne yana karantawa da yawa, to ba kowace aya sai ya mata sujada ba. Ko lokacin da yake muraja'a ba kowace aya sai ya yi sujada ba. Wannan babu laifi. Dama sujadan gayan shi mustahabbi ne ai. Mustahabbi ne. Yana magana akan ayoyin da ake musu sujada a cikin Alkur'ani. To in kana hadda kana maimaitawa da yawa, aya ɗaya za ka maimaita sau 100, kaga sai ka yi sujada sau 100 kenan? A'a, babu laifi, ba sai mutum ya yi ba. A wanda mai tambayar yake cewa in limami yana huɗubar juma'a in ya zanna me ake karantawa? To malamai sun saɓani da yawa. Wasu malamai suka ce lokacin ne sa'atul ijaba, lokacin ne daga cikin lokacin da ake sa ran amsan addu'a, shi yasa wasu sai su daga hannu sai su yi addu'a. Wasu malamai suka ce a'a, saboda liman yana cewa ku nemi gafaran Allah Maɗaukakin sarki, lallai Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne, shi yasa sai mutum ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Duk akwai wannan fatawoyi. Wasu malaman suka ce a'a, ba a samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ana karanta komai ba, dan haka shiru za ka yi. Shiru za ka yi. Da haka wanda kaga ya daga hannu to ya ɗauka a wannan sa'atul ijaba. Akwai wanda suka ce daga hawan liman har zuwa idar da sallah a nan ake samun sa'atul ijaba ɗin.
Wasu malamai suka ce a bayan sallar la'asar ne, daga la'asar zuwa magariba zuwa faduwar rana, a nan ne lokacin yake, wanda zance ya fi rinjaye akan cewa daga la'asar zuwa magariba ne. To amma akwai zantuttuka da yawa wanda Ibn Hajar al-Asqalani a cikin sharhi na Sahihu Bukhari, Fathul Bari kenan, ya kawo wa'innan zantuttuka din, ya kakkawo su. To don haka ba a cewa komi, za ka iya yin shiru. Sannan idan kuma ka ce astagfirullah astagfirullah, to liman kafin ya zauna ya ce ku nemi gafaran Allah maɗaukakin sarki, Allah mai gafara ne. To shi yasa wasu malamai suka ce to shine sai mutum ya nemi gafarar Allah. Wasu kuma suka ce a'a, lokacin da liman yana cewa assalamu alaikum fa, daga lokacin sa'atul ijaba ya fara har zuwa lokacin da zai ce assalamu alaikum. Da haka lokacin da to kuma ba a magana, da haka lokacin da ya zauna ɗin nan to sai kai addu'a. Duk akwai wannan fatawoyin na malamai, mas'ala ce ta fiqihu, amma wanda ya fi rinjaye shine kai shiru, kai shiru, ba a cewa komai. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, wanda mai tambaya ta farko bayan sallama ya ce mutum ne ya shigo masallaci sai ya samu liman ya yi ruku'u, sai ya bi liman tun a bakin ƙofa. To sai liman ya taso sai ya ƙaraso cikin sahu, wato ya tafiya a cikin sallah. To menene hukuncin haka? Sallarsa tana nan, amma ba a san haka. Sallar tana nan, sallah tana nan. Ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ingantacce na sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abi Bakrata, wanda yake Nufai ibn Haris as-Saqafi, ba Abubakar ba. Akwai Abubakar, akwai Abi Bakrata. Abi Bakrata sunan shi Nufai ibn Haris as-Saqafi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jan sallah, da ya zo sai ya sahu a baya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dago sai ya taho ya shiga cikin sahu. Aka idar da sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kai Nufai, me yasa kai haka? Ce ina so in samu jam'i. Ya ce to zadakallahu hirsan wala ta'ud, Allah ya ƙara maka kwaɗayin son jam'i, amma kar ka sake yin haka. Kar ka sake yin haka. Kaga sallah tana nan, manzo Allah bai ce sallar shi ba ta yi ba ko? Da haka in mutum yayi sallah tana nan, amma ba a so mutum ya yawaita haka. Ana so ka natsu ka zo sahu ko da liman ya ɗago. Wani lokacin in kana yin haka zaka rasa raka'o'i da yawa, dan kafin ka tafi kila kana tafiya shi kuma liman ya ɗago. Liman ya ɗago. Da haka ka natsu ka je wurin sahu, abin da ka samu ka sallata, wanda ya kubuce maka sai ka cika. Wannan shi yafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bis sakina, ina horon ku da natsuwa, ko da kun ji an tada sallah ku natsu. Amma hakan bai bata sallah ba, sallar tana nan insha Allah. Ya ce malam, muna son a ƙara mana bayani kan falalan sayyidul istighfar. Shine shugaban istighfari kenan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta shi da safe so ɗaya, da yamma so ɗaya. Ce duk wanda yake karanta shi ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa, kamar shi ma na Ayatul Kursi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan shi ake kira sayyidul istighfar, shugaban dukkan wani istighfari, saboda ya tattaro abubuwa da dama. Ya tattaro tauhidi da kadaita Allah da mai da al'amura zuwa ga Allah. Ce Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne abin bauta na. Kaga ka tabbatar ma Allah rububiyya, kuma ka ce Allah maɗaukin sarki anta khalaqtani, kai ka halicce ni. Kaga ka tabbatar ma Allah rububiyya kenan, aikin Allah ne halitta. Wa ana abduka, ya Allah ni bawanka ne, kenan ka kankantar da kanka ga Allah maɗaukakin sarki, kai ba kowa ba ne kenan.
Wa ana ala ahdika, ya Allah, ina ƙarƙashin alƙawarinka. Menene alƙawarin? Shine zan kaɗaita ka da bauta. To ka tabbatar ma Allah maɗaukin sarki cewa kana kan wannan. Mastata'atu, gwargwadon iyawana. Dama Allah ya ce me? Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki gwargwadon iyawanku. To sai ka fara cewa kuma ya Ubangiji, ina neman tsarinka, ka kare ni daga sharrin abin da na aikata na zunubi. Kuma ya Ubangiji, abu'u laka bi ni'matika alayya, na tabbatar ka min ni'imomi. Ya Allah, bana jayayya da ni'imomin da ka mun, tabbas ka min ni'imomi daban-daban. Kuma ya Allah, na tabbatar ni mai zunubi ne ya Allah. To kuma kai kake gafarta zunubi, ya Ubangiji ka gafarta min zunubi na. Wannan shine abin da mutum ya faɗa. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine shugaban istighfari. Manzo Allah yana karanta shi da safe sau ɗaya, da yamma sau ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum in ya karanta shi ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Kenan daga safe zuwa yamma kuma Allah zai kare ka. Haka daga yamma in ka karanta zuwa safiya, Allah maɗaukakin sarki zai baka kariya ta musamman. To wannan shine a taƙaice abin da ya shafi sayyidul istighfar. Ma'anan shi shine shugaban dukkan wani istighfari. A wannan mai tambayar yake cewa a hukuncin da mutum yana sallah kuma sai maziyi ya fitan masa. Ya ce sha'awa ya kama shi sai maziyi ya fitan masa, da aka idar da sallah sai ya ga maziyi ya fita, to wannan sallar babu ita, mutum zai sake sallar. Wannan sallar babu ita, mutum zai je ya yi tsarki, ya yi alwala, sai ya sake sallah. Shi maziyi tsarki kawai ake masa, ba a masa wanka. Da haka mutum zai yi tsarki sai ya sake sallar da ya yi. A wannan mai tambayar yake cewa malam, ina neman ƙarin bayani akan du'a'ul ibada da du'a'ul mas'ala bayan sallah. Abubuwa guda biyu ne dama, addu'a ta ibada da kuma addu'a ta neman buƙatunka. To mafi yawanci addu'o'in du'a'ul ibada sun ƙunshi duk wani abin da mutum yake so. Duk abin da kake so yana cikin du'a'ul ibada ɗin. Addu'a na ibada. Misali yanzu da muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya idar da sallah yana yin addu'a. To duk wannan addu'o'in abin da kake so akwai shi a ciki. Shine na karanta ɗazu. Tun daga la ilaha illallah wahdahu la sharika la. So Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika husni ibadatik. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Allahumma qini adhabaka yawma tab'asu ibadak. Wannan duk wani abin da kake buƙata yana ciki. Wannan shi ake kira du'a'ul ibada. Akwai du'a'ul mas'ala, shine ya Allah ka mun kaza, ka biya mun buƙata na kaza da kaza da kaza. To mafi yawanci du'a'ul ibada yana kunshe da du'a'ul mas'ala. Abubuwa ne daban-daban guda biyu. Wanda malamai wasu suna gani bayan du'a'ul ibada zaka iya yin du'a'ul mas'ala bayan sallan farilla. Wasu malamai sun lissafo shi daga wuraren da ake karɓan addu'a, cewa bayan sallan farilla zaka iya yin addu'arka. Ba addu'a jama'i ba kamar yadda wasu suke yi, sai a kawo salatin annabi 10 a karanta kaza. A'a, addu'arka kai kaɗai ka yi, kowa ya addu'ar shi. Wannan shine ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Muka ce akan iya yin addu'a na jama'a ɗin in wani abu ya faru ko an yi nasiha a bayan sallah, babu laifi a yi addu'a, ko an yi wata tunatarwa haka, ko kuma wani ya ce a sa shi a addu'a, to duk wannan babu laifi idan an yi. To da haka in aka ce addu'a ta ibada shine addu'o'in nan, azkar ɗin nan da ake yi. In aka ce addu'a na matsala shine addu'a na buƙatunka da kake nema. Wannan shine bambancin su. Sai dai muka ce duk inda kaga du'a'ul ibada to ta ƙunshi du'a'ul mas'ala a ciki. Duk inda kaga addu'a matsayin ibada to ta ƙunshi Wani abin da kake buƙata a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine bambancin su. Wasu malamai suna gani bayan kayi azkar ɗin zaka iya yin addu'anka a bayan sallan farilla, yana daga wuraren da ake karɓan addu'a. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan bayan sallama yake cewa tambaya na shine, yana magana kamar taba ya rubuta ne? In mai tambayan yana nan sai ya mun bayani. Shan taba ne bayan alwala ko menene? Yana karya alwala. In yana nan sai ya mun bayani. Ya ce tambayan shi ta biyu, idan ya aje kuɗi a banki sai interest ya taru a kan kuɗin, zan iya yin sadaka da kuɗin? Menene matsayin shi kuma? Za ka iya yin aikin da zai amfani al'umma da kuɗin. In kai sadaka ba za ka samu kuɗi ba, za ka samu ba za ka samu lada ba, za ka samu ladan kayi abu dai mai kyau, niyyan abu mai kyau, niyyan cewa wannan ba za ka ci ba, ka hana kanka cin abin da Allah Maɗaukin Sarki ya hana, to wannan za ka samu ladan nan. Sannan za ka iya yin aikin da zai amfani jama'a ne, ka yi aikin da zai amfani jama'a. Duk da cewa wasu malamai suka ce za ka iya ba mabukata. To taka tambayan shi na farkon ne ban fahimci me ya rubuta ba. A wannan mai tambayar ya ce mai janaba zai iya shiga masallaci ya yi sallah ko zai tsaya a waje ya yi sallah? In ya yi taimama ne, in a hali na ba zai iya taɓa ruwa ba ya yi taimama, zai shiga masallaci, zai shiga masallaci ya yi sallah. Babu laifi. A halin da wanka ya kama shi amma kuma ko ba ruwa, ko in ya yi wankan wani ciwo zai tashi, ko yana da ciwo in ya yi wanka ciwon zai ƙaru, to duk wannan zai yi taimama ne. In ya yi taimama zai shiga masallaci ya yi sallah. Ba a waje zai tsaya ba, zai shiga masallaci ya yi sallah. A tambaya na biyu ya ce mahaifiyata ta rasu, kamin ta rasu kullum tana min hira in Allah ya ba ta dama za ta yi layya. Ta rasu ba ta yi ba, sai na zo na yi mata, sai babana ya ce na yi laifi, haka ne? Eh, babanka ya faɗi gaskiya. Shi yanka ba a ma mamaci yanka mustaƙil nashi ne, a siyo rago a ce wannan nashi ne. Kai da za ka yi, za ka sa ta a ciki. Kuma ladan zai kai mata sosai kuwa, ya tabbata. Ya tabbata wannan. Yanka malamai sun yi saɓani a kai. Duk da cewa su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suna ganin babu laifi, amma malaman da suka ce ba a yi su suka fi ƙarfin hujja. Duk ibada maliya yakan kai ma mamaci. To amma a wurin yanka sai suka ce sai dai ka sa shi a cikin naka da za ka yi, ladan zai kai masa insha Allahu. Tambaya na uku ce, malam a taya ni da addu'a, bashi ya yi yawa a kaina. To Allah maɗaukin sarki ya yi maka, kuma ka dinga karanta addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghram. Amma ba bashi rigima ba fa. Ka san akwai bashi na lalura, akwai bashi kuma na rigima da rikici ko? Yawwa, to in ba na rigima ba ne Allah zai baka ikon ka biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya karɓi dukiyar mutane da niyyan zai maida musu, to Allah zai taimake shi ya maida musu. Amma duk wanda ya je ya karɓi dukiyar wani da niyyan mugunta, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai masa albarka ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Ka karɓi dukiyar wani kawai saboda ka lalata dukiyar haka kawai, to Allah maɗaukin sarki ba zai maka albarka ba. To amma in ka karɓa da niyyan za ka mayar, to sai Allah ya taimake ka ka mayar ɗin. Sannan ga addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana: Allahumma inni a'udhuka min al-ajzi wal kasali wal bukhli wal jubni wa dala'i daini wa qahri rijal. Da addu'a ne na biyan bashi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Suna da yawa, ga suna addu'o'i daban-daban, sai mutum ya dinga yi. Ga wancan: Allahumma inni abduka wa ibni abdika wa ibni ammatika, nasiyati biyadika, madin fiya hukmuka, adlun fiya qada'uka, har zuwa ƙarshe. Wannan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya shiga damuwa kowace iri, in ya karanta wannan addu'ar, Allah zai yaye masa. To Allah maɗaukin sarki ya baka ikon biya, da dukkan wanda ake bin su basu suka, Allah ya ba su ikon biya. Ok, wannan tambayan ɗazu ne da na ce in yana nan ya ƙara rubuta na farko. Wannan mai tambayar yake cewa, da fatan alkhairi, bayan sallama, malam, ni ne na yi niyyan zuwa umra, sai na ɓoye wa mai gidana lokacin da zan bayar da advance. Sai daga baya na faɗa masa akan mun yi adashe, ina son in je umra. Sai yake faɗa mun in karɓi kuɗin in bari in je aikin hajji. Ni kuma na faɗa masa. To bayan kwanaki na kira sa na ce sun ce sun riga sun tura kuɗin. To wannan ƙaryan da na yi akwai laifi? To me yasa ba za a faɗa masa gaskiya ba? Zai ce kuɗin shi ne kaɗi ba? Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi yake cewa duk wata ni'ima ana so kar ka bayyana ta, kar ka dinga bayyana ni'ima, ka bari sai abin ya tabbata tukunna, sannan sai ka faɗa ma mutane. Domin kullu dhi ni'matin mahsud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda Allah ya masa wata ni'ima, to akwai sai an samu wanda zai masa hasada. Kullu dhi ni'matin mahsud, hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce dukkan wani ma'abocin ni'ima da Allah madaukin sarki ya ma mutum, sai an samu. Haka kawai fa, ba ruwanka da mutum, baka shiga hanyar shi ba, haka kawai sai ya fara jin haushinka yana maka hasada. To kaga shedan kenan, kaga zuciyar shi akwai ciwo kenan na hasada. To don haka ɓoyewa ba sai mutum ya yi ƙarya ba. Ba sai mutum ya yi ƙarya ba, ba sai ka ce adashi ba. Kawai ka ce Allah ya baka dama, ka biya kuɗin umara, shi kenan. Ba sai ka ce adashi ba, kuma ba adashi kai ba. Da haka sai ka yi hikima, ba ƙarya ba. Wannan shi ne. Ya matsayin sujada a cikin Suratu Sad? To a cikin yana daga cikin wuraren da aka yi saɓani, za a yi sujada ko ba za a yi ba. Za a yi ko ba za a yi ba. Amma in mutum ya yi shi kenan, babu laifi. Shi yasa sujadun guda 15 ne dukkansu, da wanda aka yi saɓani a kansu da wanda ba a yi saɓani a kansu ba. Kawai in mutum ya zo inda ake yin sujada ɗin ya yi sujada, shi kenan, ya fita daga cikin saɓanin malamai. Insha Allah. Ya kaman cikin Suratul Hajji ma sujada guda biyu ne. To sujadan ƙarshe ɗin malamai suka yi saɓani, za a yi ko ba za a yi ba. Amma mafi alkhairi shine a yi kawai. Wallahu a'lam.
Wannan mai tambayar yake cewa menene hukuncin wanda ya fifita wanda baya sallah akan ɗan uwansa, kamar aiki ya fito amma sai su ki kiran ɗan uwansu musulmi sai su kira wanda addininsu ba ɗaya ba? To wannan kuskure ne. In ya cancanci a kira shi, ya wajibi a kira shi. Duk wanda ya cancanta a kira shi, babu laifi a kira shi. In musulmi ne ya cancanci aikin, a kira shi a bashi. In wanda ba musulmi ba ne ya cancanta, a kira shi a bashi. Wannan shine adalci. Wannan shine adalci. To amma in a haka ɗin ne da gaske abin da ka faɗa, to kuskure suka yi. Wannan kuskure ne. A wannan ya ce ya halatta, tambayarsa ta biyu ya ce ya halatta idan akwai socks a kafan mutum yana alwala kuma lokaci ya ƙure ya shafa ruwa kawai akan socks ɗin? A'a, ba zai yi haka ba. Shafa a kai yana da sharuɗa wanda mun yi karatuttuka a kai. Sai idan ka yi alwala daga gida sai ka sa. To in za ka sake alwala ba sai ka cire ba, sai ka shafa saman kawai haka za ka shafa, ba sai ka sa ruwa ba, ba ruwa za ka sa ba, ɗan ruwa kawai da yake hannun kawai za ka shafa saman kawai haka, shi kenan. Ko da alwalanka ya karye, ko da ka je bayan gida, ko da ka yi fitsari, in dai ba janaba ba ne ya kama ka, to shine sai ka cire. Haka ɗin kuma an ba mutum dama in mazaunin gida ne kwana ɗaya, in kuma matafiyi ne kwana 3 ya shafa akan huffinsa ko kuma akan safa, duka mutum zai iya yi. To don haka ba a yi sai idan za ka fito gida ka yi alwala sai ka sa. Kuma sharaɗin shine sai ya rufe idon sawunka, ya zama yana da tsawo. Idan idon sawunka a buɗe yake za ka cire. Bayan kai alwala ka sa safa yana da ɗan tsawo haka ya rufe maka idon sawu, sai alwala ya karye, in za ka sake ba sai ka cire ba, kawai za ka yi shafa a kai ne, kawai za ka yi shafa a kai ne. Haka takalmi, na'am?
Kamar ka yi sallar azahar, za ka yi in la'asar ta zo, za ka iya yin shafa?
Na'am. Sosai kuwa za ka iya yin shafan duka. Duka kwana ɗaya aka ba mu mazaunin gida, kwana ɗaya. Haka ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duka zai iya yi. Akwai inda ya kama ma hatta takalmin ma, wanda yake aikin post, ɗan sanda ko soja ko duk wa'innan immigration, duk ga sunan NDLEA, duk ga baki ɗayansu ba sai sun cire takalmi ba, ba sai sun cire takalmi ba, za su iya shafa a kai, duk ya halatta. Haka in sallah ta kama su a hanya ne, za su iya yin sallah da takalminsu, matuƙar ba najasa ba ne suka gani ƙiri-ƙiri akan takalmin. Shi yasa mutum yana da ilimi, yana ya fahimci addini, akwai sauƙi sosai. In za ka sa sai ka yi ƙoƙari ka yi alwala sai ka sa kawai. In za ka sake alwala ba sai ka tsaya kana ta cirewa ba. Mun sha karatu a nan, hatta mata ma in za ta fito daga gida ta yi alwala, in ta je wani wuri alwala ya kama ta, ta sha kawai za ta yi shafa akan khimar ɗinta ne, ba sai ta cire ba, ta cire ba. Duk wannan ya halatta. Ko masu ɗaura rawani, mutum ya ɗaura rawani, to in za ka ɗaura ka yi alwala daga gida, in za ka sake alwala ba sai ka kwance, ka kwance sannan ka yi shafa a kai sai ka ɗaura. A'a, duk an ba da an yi sauƙi akan wannan insha Allah. A wannan bayan sallama yake cewa menene hukuncin wanda ya tasbihi yayin da liman yake huɗubar sallar Juma'a? Duka wannan ba a so kwata-kwata. In ana huɗuba fa shiru ake yi, an saba ne shi yasa. Amma in dai liman huɗuba yake yi to shiru ake yi, ba a cewa komai. Wasu malamai suka ce sai ka yi a zuciyarka, ko Annabi sallallahu alaihi aka ambace sunan shi zaka ji wasu na cewa sallallahu alaihi wasallam. A zuciya ake yi, ba a furtawa. Ana sallan Juma'a in ana huɗuba fa ba a so kai komi, ba a so kai komi. Shiru za ka yi ka saurari liman. In tasbihin ya kama ka yi a zuciya, kar ya fito waje, kar ya fito fili. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan tambaya mai kyau. Wannan mai tambaya ke cewa malam, idan mutum yana umra Sai a lokacin da yake tawaf alwalansa wudu ya ɓaci, idan ya je ya ƙara alwala sai ya sake fara ɗawafi ɗin ne daga fari ko kuma zai ci gaba ne? Sai ya fara daga fari. Wannan shine zance mafi inganci. Shi yasa wasu malaman suka ce idan akwai cunkoso ba zai iya fitowa ba, an ba shi dama ya yi taimama, ya yi taimama. Eh, an ba shi dama ya yi taimama. Duk daga wurin tiles ne fa. Suka ce kawai mutum ya yi taimama ya ci gaba da ɗawafinsa. Eh, to amma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tawafu kas-sala, ɗawafi kamar sallah ne, sai dai shi ɗawafi an halatta zaka iya magana, zaka iya magana, amma sallah kuma ba a magana. Eh, to don haka ana son alwala. Daga cikin sharaɗi na ɗawafi shine mutum ya zama yana cikin tsarki. Eh, wallahu ta'ala a'lam. Amma da mutum yana ɗawafi ne sai aka tada sallah, to daga inda ya tsaya daga nan zai ci gaba. Ya zo ya yi ɗawafi ɗaya, biyu, uku, sai aka tada sallah, sai ya tsaya ya samu sahu. Eh, sai ya tsaya saitin inda ya tsaya, ana idar da sallah sai ya ci gaba da ɗawafinsa. Wannan yayi, babu laifi. Eh, amma wurin alwala abin da ya fi mafi inganci sai ya je ya sake alwala tukunna sai ya sake. A wannan bayan sallama da addu'a, Allah ya amsa mana, amin. Ya ce idan aka haifi yaro sai bai zo da rai ba, shin za a iya raɗa wa gawar suna? Eh, babu laifi, za a iya raɗa suna, za a iya raɗawa. Ko kuma ya zo da rai amma ba a raɗa wa yaron suna ba sai ya rasu, shin shi ma za a raɗa masa suna? Eh, za a iya raɗa masa suna, babu laifi. Eh, za a raɗa masa suna, aka zo addu'a ce so sunan shi wane ko sunanta wance, Allah ya ji kan wance, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa su zama masu ceton iyayensu. Wannan shine addu'an da ake ma ƙananan yara, ce Allah ya sa wani taska ne na iyaye, domin yara in suka rasu ba su balaga ba suna ƙarƙashin kulawa na Annabi Ibrahim. Akwai wani dutse aljanna, a nan Allah Maɗaukakin Sarki yake sanya rayukansu. Eh, wanda ran tashin kiyama su ne za su zo su ja iyayensu su cece su zuwa aljanna. To da haka babu laifi, za a raɗa suna. Eh, insha Allah. To wannan mun sha shi ma bayani akan sa, wai sallah cikawa ake yi ko biya ake yi? Ina ga tambayoyi sun yawa akan haka. Hadithi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, muka ce cikawan shi yafi inganci, amma akwai musamman mashabanmu na Malikiya sun ɗauki ƙada. Ƙada'i shine biya, sai kuma cikawa, abu guda biyu ne. Da haka in mutum ya ɗauki cikawa, duk abin da ka samu da liman shine na farkonka. Na zo na tadda liman yana sallan magariba raka'an ƙarshe, to ni ita ce ta farko na. Da haka da liman ya idar sai in tashi in karanta Fatiha da sura, sai in zauna in yi zaman tahiya, sai in tashi in kawo Fatiha kawai asirce, shikenan na gama sallah. Saboda me? Na sanya liman, abin da na samu da liman shine na farko na. Kaga me zan yi? Zan cika kenan. In kuma ramawa ne, to abin da ya kubuce min shi zan rama. Ina tashi me ya kubuce min? Fatiha da sura, Fatiha da sura, sai in karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura. Shi ma suka ba da guda biyu. Za ka iya karanta Fatiha da suran ka zauna kai zaman tahiya, sai ka miƙe sai ka karanta Fatiha da sura a bayyane. Magariba nake magana. Shikenan za ka iya karanta Fatiha da suran kuma ka tashi ka ƙara karanta Fatiha da sura, sai ka zauna kai zaman tahiya kai sallama ba tare da ka yi tahiya a tsakiya ba. Duk wanda mutum yayi yayi. To amma ka cika ɗin shine yafi inganci. Muka ce mutum ya cika sallar shine yafi inganci, kamar da abin da ka samu da liman shine na farkonka. Amma in mutum yayi wancan babu laifi. Akwai magabata da yawa da suka ba da fatawa akan haka. To kaga ma ban karanta na biyun ba, na amsa. Ya ce a mun bayani ya ake yi rama sallan magariba in na yi misin raka'a ɗaya. To shine ne bayani. Eh, shine ne bayani.
To Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Insha Allah za mu tsaya a nan saboda lokaci. Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ƙarasa sauran tambayoyin insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai akwai sanarwa guda biyu insha Allahu. Sanarwa farko, gobe in Allah ya kai mu da.